To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun asirin wani likita ya tonu wanda ke yi ma Bello Turji allurai da kuma sauran 'yan bindiga a jihar Katsina. Shi dai wannan likita asirinsa ya tonu ne bayan 'yan bindiga sun kawo wani hari, inda kuma aka ji musu muggan raunuka, wanda a ƙarshe kuma ya bi su cikin daji domin ya je ya musu magani kamar yadda ya saba. To sai dai bayan ya dawo ne 'yan garin suka je suka gaya ma 'yan sanda cewar lalle wannan mutumin fa yana yi ma ɓarayin daji allura, wanda kuma sanadiyar haka tuni rundunar 'yan sandan Najeriya ta cika hannu da shi. Sai dai ko da wane lokaci za ka ga idan an kama mutum da irin wannan laifi ana zarginsa, sai ka ga ya yi musu kuma ba zai ƙoƙari ya amsa wannan laifin ba, ko da ya san ko cewar lalle laifinsa ne. Sai dai wani lokaci shi bincike shi ne ke tabbatar da gaskiyan al'amari. Idan ma mutum yana aikata laifi ko da ya ɓoye, to a ƙarshe idan aka tsaya aka yi na bincike na gaskiya, za a iya gano cewa lalle yana aikata laifin ko bai aikatawa. Tunda za ka ga wayannan 'yan bindigan da dama ana iya kama su wani lokaci in an zo an yi musayar wuta tsakaninsu da jami'an tsaro, sun riga sun shiga hannu. Amma duk da haka sai ka ji wani ya ce a'a, shi sau ɗaya taɓa yi, ko kuma a'a, shi bai taɓa yi ba, yau kaɗai ne ranar da aka kama shi, lalle a ranar ne ya fara yi. Wanda kuma su 'yan sanda babu ruwansu da yau cewar ka fara, in dai kawai an kama ka da laifi, to kowane kala ne, to lallai sai an maka hukunci. Da wanda ya shekara 10 yana aikin ɓarna da kuma wanda ya fara yau, duka su ɗaya ne a wajen 'yan sanda. Kawai abin da ake buƙata shine ko da wani lokaci kaka kuskura ka aikata aikin laifi, musamman yanzu arewacin Najeriya an san bamu da wata matsala wadda ta wuce matsalar nan na 'yan bindiga, wanda kullum suke kai hare-hare, suna kama mutane suna kashewa haka kawai, mutane ba su ji ba su gani ba. Kuma abin da zai baka haushi shine hatta jami'an tsaro wanda suke kula da dukiyar al'umma kuma suke kula da rayukansu, za ga su kansu ba su tsira daga sharrin wa'annan 'yan bindigar ba. Amma kuma wai a haka akan samu su ma wasu marasa kishin ƙasa wanda suke taimakon su ko da wani lokaci, na cewar lallai idan suna buƙatar abinci su zo cikin gari su saya musu, ko suna buƙatar mashin ɗin hawa za su zo cikin gari su saya musu, sannan da sauran abubuwa daban-daban, wanda kuma sun san cewar lallai taimaka ma 'yan bindiga to shi ma ta'addanci ne. Wanda kuma musamman a gwamnatin jihar Katsina ta sha faɗa cewar duk wanda ya kuskura aka kama shi da laifin cewa yana taimaka ma 'yan bindiga, to lallai duk irin hukuncin da ake yanke ma 'yan bindigan nan, shi ma irin wannan hukuncin za a yanke masa. Kuma gashi wannan bawan Allah shi ma dan jihar Katsina ne, kuma a nan ne yake taimakon 'yan bindiga. To kaga yanzu idan 'yan sanda suka tabbatar da cewa laifin da ya aikata to lalle ya tabbata, to kaga shikenan za su mika shi gaban alkali, wanda kuma aka kama shi da laifin nan to lalle za a yanke mishi hukunci daidai hukuncin da ake yanke ma 'yan bindiga. Kuma ko da wani lokaci da dama abin da ke ƙara ba mutane haushi shine a ƙasar nan tamu Najeriya, ko da an kama ka da irin wannan mummunan laifi, za ka ga lalle gashi an yanke maka hukuncin kisa, amma kuma za ka ga wani lokaci ba za a kashe mutum ba, sai a bar shi gidan yari ya ci gaba da zama. Wanda kuma wannan lalle kamar kana ƙara ma 'yan bindiga ƙarfin gwiwa ne, tunda wani lokaci a ƙarshe sai ga idan an yi sulhu, sanadiyar haka sai gaba ɗaya an sake su. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya akwai wani sulhu da aka ce za a ƙirƙiro, inda gwamnatin jihar Katsina ta yi ƙoƙarin za ta saki 'yan bindiga mutum 70, wanda su ma sannan 'yan bindiga duk mutanenmu da suka kama sannan su sako su. Wanda kuma lalle idan aka ce an yi wannan sulhu, to 'yan bindiga su suke da riba, ba mutanen gari ba, domin a yau aka saka musu nasu, to a gobe za su iya dawowa duk iya mutanen da suka san sun sake su kama wanda suka fi su yawa. Wanda kuma su jami'an tsaro samun su kama ɗan bindiga mutum ɗaya lalle iya da matuƙar wahala, tunda mafi yawanci su 'yan bindigan nan suna daji. Kuma za ka ga kafin jami'an tsaro su je su kama 'yan bindiga hari su ɗaya su kama su kashe su ko su kamo su, za ga 'yan bindiga sun kawo hari a cikin gari ya fi sau 10. Inda a ce yanda 'yan bindigan nan ko da lokaci suke kawo har-hare suna kashe jama'a, ni na tabbatar cewa jami'an tsaro su ma suna kai musu irin wannan har-haren, to ina tabbatar da tuni wannan 'yan bindiga an samu sauƙin su matuƙa a arewacin Najeriya. To amma mafi yawanci za ga su 'yan bindigan su suke kawo mutane hari, ba iya kai musu hari. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wannan bawan Allah an kamo shi kuma ana zargin shi ne likitan ɓarayin daji, yana ɗaukar magani yana shiga da shi. An kama shi a cikin ariyar Kankara ɗauke da waɗannan magunguna wanda yake kaiwa a ɓarayi a cikin daji. Kuma dalilin da yasa aka kama shi aka kawo shi wannan headquarter tamu akan wannan zargi. Ya sunanka?
Sunana Musa.
Ka buɗe bakinka da ƙarfi kai.
Musa.
Musa wa?
Musa Samson Din.
Shekara ka nawa?
25 years.
Shekara 25.
Biyar.
Eh, kai ainihin asalinka mutumin ina ne?
Mutum Kogi.
Kogi. Kogi State. A ina kake zama yanzu?
Idan na Kwabo.
Dan na Kwabo.
Yawar Kankara Local Government.
To gashi an kama ka da magunguna, kuma ana zargin cewa kana kai wa barayi cikin daji. Me za ka ce?
Si magana Allah, ba ni kwaraye magani. Idan na yi faɗi zai yi ya kan shi, ko me zai faru faru. Magana gisa rana suke doko yara makarata a Kankara, a ranar sai kuma yan kidnap suke zo gidana suke doke ni, kuma sun doko yara makarata a ranar. Cire na dawo, mutane gari suna magana ba kidnap na aka yi ba, an doke ni ne zan je yi kwarayi magani waje aka kai yara makarata. Magana kenan. Kuma wannan Basir abokina.
Me yasa tun lokacin da aka saci yaran Kankara, ina zuwa, kai ka gudu ka bar gari?
Ba gudu na yi ba.
Mutanen gari suka neme ka suka rasa.
Wallahi kidnap na aka yi.
Su waye suka yi kidnap naka? Su waɗanda suka saci yaran Kankara?
A'a, wancan ni kadai ne aka
A ranar da aka sace su, kai ma rana aka sace?
A ranar shi suka zo suka doke ni.
To, wa ka gaya wa?
Kuma ni kadai ne a wuri.
Ina zuwa mana. Wane ne an gaya wa 'yan sanda?
Eh.
An faɗa wa 'yan sanda?
Na faɗi ma 'yan sanda. A baya ma na dawo, akwai wani rubutu.
Wane ne ya reporting wa 'yan sanda cewa kai an sace ka? Saboda mu ba a mana report ba.
Wani ma.
Amma an neme ka an rasa. Kuma wannan dalili yasa da ka dawo yanzu garinsu suka kama ka kuma suka zo da kai.
To, misali a lokacin na dawo, har dan sanda guda biyu sun ji, na yi masu magana kuma sun ji labari, suka ce to in bai magana. Har su ina dawowa suka kara yi ma sako, suka kara yi ma message.
Kai mai
Wannan suka doke ni ba group ba group ba ne, wannan another group je su zo su doke ni.
ina zuwa, ina zuwa. Mu ba wannan muke magana ba. Maganan magani ake yi.
Eh.
Ka yi karatun harkar lafiya ne?
Na yi karatu har karatu, amma ba irin wancan.
Me ka Me ka karanta? Ba irin wanne ba?
Ba irin wancan, wannan babba likita irin wancan tukuna. Ba gama.
Wanne ne kai naka?
Ina sai da magunguna.
Wanne ne kai naka karatun? Wane certificate kai?
Sai na ce na karanta biology da.
Ah, biology. Kan ka karanta biology sai ka yi mutum allura?
A'a.
Tambayar ka nake yi.